Ingantaccen gini na farawa ne tun daga tushe, babu tantama kujerar kansila ce mafi kusa da al'umma. Don haka ya kamata a tantance nagarta kafin damga amana. Ina ilahirin al'ummar mazaɓar Ɗorayi, ga ɗanku Honorable Sayyid Ta'ambo don zama kansilan katafariyar mazaɓar Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP mai alamar littafi. Matashi mai jini a jika, mai ilimin addini da na boko, ga kyakkyawar mu'amala da kowa, ga kuma kyakkyawan tarihin gadon tantagaryar siyasar dauri da ta zamani a hannun kakansa marigayi Umar Ta'ambo. Honorable Sayyid Ta'ambo ya yi tanadin kyawawan manufofi na nemo ayyukan ci gaban Ɗorayi a fannin inganta tsaro da samar da ayyukan more rayuwa da gina al'umma. Zaɓe mai zuwa, al'ummar Ɗorayi mu zaɓi cancanta Honorable Sayyid Ta'ambo don zama kansilan mazaɓar Ɗorayi a tutar jam'iyyar ADP mai alamar littafi don tabbatar da fara ginin ci gaba tun daga tushe. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar matasa masu kishin ci gaban unguwar Ɗorayi. Cikar more jin daɗin rayuwa na da alaƙa da dacewa da kayayyakin amfanin wutar lantarki masu inganci da suka zama wani babban ɓangare na gudanar da rayuwa a cikin sauƙi da walwala. Muna gabatar muku da katafaren kamfanin Dimatech Radio Electronics Company, manyan diloli a ɓangaren odar ɓangarorin rediyo da talabijin, wato spare parts na kamfanoni daban-daban, rediyon mota mai amo da inganci, car stereo, na'urar gudanar da taro da sauran kayayyakin gyara da kayan amfanin gida na wutar lantarki kowane iri na zamani wanda duniya ke alfahari da su. Don more waɗannan kayayyaki a tuntuɓi kamfanin Dimatech Radio Electronics Company da ke lamba 63 New Nigeria Line, Jambulo, kasuwar Sabon Gari a Kanon Dabo. Ko a kira manajan daraktan kamfanin Alfa Dimatech a kan lamba 08038343319. Dimatech Radio Electronics Company, gidan inganci da kuma rahusa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta sashi na 22 na wancan kundi. Matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Shekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Batu mafi ɗaukar hankali da ke ci gaba da kara kaina a dandalin siyasar ƙasar nan daidai wannan ƙadami bai wuci ganin yadda rahotanni ke labarta cewa mataimakin shugaban tarayyar Najeriya Malam Kashim Shettima ya roƙi Majalisar Ɗinkin Duniya da ta sanya baki a yafewa Najeriya da ma sauran ƙasashe masu tasowa ba su sukan da suka laftawa kansu domin sun ɗebo ta da zafi bakinsu na neman ƙonewa. A cewar Malam Kashim Shettima, mataimakin shugaban na Najeriya, dole ne a tabbatar da cewa dukkanin wata kwaskwarima da za a yi wa tsarin kuɗaɗe na duniya a haɗa da tsarin yafe basussuka, saboda ƙasashe 'yan dagwai-dagwai da ma waɗanda suka fara tatata ba za su iya samun haɓakar ci gaban tattalin arziki ba muddin akwai kwantan bashin da ya yi musu katutu a ka. Sauran batutuwan da mataimakin shugaban ƙasar ya taɓo a jawabin da ya gabatar a zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar a madadin jagaban Asiwaju Bola Ahmad Tinubu sun haɗar da neman haɗin kan majalisar wajen ganin an dawo da Najeriya kuɗaɗen satar da barayin gwamnati suka handame zuwa ƙasashen duniya ba bisa ka'ida ba, wanda ya ce idan aka yi tasarrafi da su a yadda ya dace ka iya kashe kishirwar da ke addabar al'ummar wannan ƙasa. Tuni dai dama idan za a iya tunawa, masana masu idanu a fannin tattalin arziki ke fayyace cewa nauyin bashin da ke kan Najeriya ya sanya ta take biyan kaso 70 cikin 100 na kuɗaɗen shigar da take tattarawa, sannan ɗan abin da ya rage kuma shugabannin da ludayinsu ke kan dawo ke faman almabazzaranci da shi da sunan gudanarwar gwamnati. A cewar masanan, matsalar bashi irin na ƙasashen Afirka, ususan ma Najeriya, shine yadda idan an ciyo bashin ba a amfani da kuɗaɗen ta yadda za a samar da ci gaba da kuɗin shigar da ake da buƙata da zai baiwa ƙasar damar biyan bashin ba tare da jikinta ya gaya mata ba. Dangane kuma da yadda ake Biyan bashin, masanan sun ce bashi kwatankwacin wanda ke kan Najeriya na da abin da ake kira compound interest a harshen Nasara, wato tsarin rubanya riba, ta yadda a misalance idan ƙasa za ta biya ribar ₦5 ake ninkawa ta koma ₦10. A don haka kowace ƙasa ta fada irin wannan tarko na bashi da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa, salin alin ta iya yada ƙwallon mangoro ta huta da ƙuda. Bugu da ƙari, tuni dai kamar yadda aka riga da aka sani ake alakanta wahalhalun matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke fuskanta da batun cire tallafin man fetur da na wutar lantarki da ma na jami'o'i, da a yanzu haka 'yar manuniya ke nuna cewa yana kan gargara a ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi na tattara kuɗaɗen shiga domin ci gaba da biyan waɗancan basussuka da ke kanta. Hatta kuma wasu alƙaluma da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar, waɗanda ta ce ta kalato su daga hukumar da ke kula da basussuka ta Najeriya, sun nuna cewa ya zuwa watan Maris ɗin shekarar nan ta 2024 da ya gabata, Najeriya tana da basussuka a kanta har kwatankwacin kimanin zambar naira miliyan dubu so 121,000 da ɗoriya. Wannan ɗin dai na zuwa ne daidai gabar da wasu rahotannin ke labarta cewa Bankin na Duniya na shirye-shiryen ƙarawa Barna dawaki ta hanyar ƙara laftawa Najeriya bashin zunzurutun kuɗaɗe har kusan kimanin dala miliyan 2,000. Dalili dai kenan da ya jefa shaku a zukatan wasu da dama daga cikin 'yan Najeriya ke cewa anya wannan bai yi kama da an giza mai kan turuwa ba, ko kuma a ce wata gadar zare Bankin Duniyan ke shirya wa Najeriya. Farfesa Aminu Muhammad Fage malami ne a jami'ar tarayya da ke birnin Dutsen jihar Jigawa, ya ce yana da amsar wannan tambaya.
Wannan ba wani sabon abu bane wanda a baya za mu duba lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Olusegun Obasanjo, a shekara ta 2005 hakan ya tabbata, wanda a lokacin ya yi kuka ga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran ƙasashe masu ba da bashi ga ƙasashe masu tasowa, wanda an yafe wa Najeriya kusan dala biliyan 18. To amma sharadin da aka yi a lokacin shine kuɗin ba za a bar wa Najeriya ta yi tasarrafi ta wata fuska ba, shine za ta yi amfani da su ne wajen samar da ababen more rayuwa. Musamman a lokacin ma akwai wannan kudiri na Majalisar Ɗinkin Duniya da yake wanzuwa a lokacin, wato Millennium Development Goals, wanda ita Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasashe masu ba da bashi suka ce to wannan kuɗin da aka bashi, maimakon a ce Najeriya ta biya kuɗin, an yafe mata dala biliyan 18, to amma sauran kuɗin ta amfani da su wajen samar da wannan abubuwa na more rayuwa. To haka a duba a halin da ake ciki yanzu na matsa tattalin arziki da duniya take fama da shi, su kansu ƙasashe masu tasowa suna buƙatar kuɗi. To amma dai a halin da ake ciki, ƙasashen Afirka, musamman Najeriya, ta daga cikin ƙasashen da take da fama da matsalar tattalin arziki. To amma wani hanzari ba gudu ba, su wannan Turawa sukan yi la'akari ne da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa kafin su yi duba yiwuwar yafe mata bashi. Kusan Najeriya ƙasa ce ta 30 a duniya wadda tafi kowa tattalin arziki a duniya, kuma ƙasa ta biyu wadda tafi kowace tattalin arziki. Su ka duba da ɗumin bashin da Najeriya take cewa, domin tana cewa tana tasarrufi da bashin wajen samarwa da 'yan ƙasa abubuwan more rayuwa, ya kamata a ce wannan kuka ko kiranye da shi mataimakin shugaban ƙasa ya yi a duba shi da idan rahama.
Farfesa Aminu Muhammad Fage, guda cikin masana masu idanu a fannin kimiyyar tattalin arziki, sannan malami a jami'ar tarayya da ke birnin Dutsen jihar Jigawa. To sai dai da ke dama an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya siyi kura. Bayan huce gajiyar aikin zaɓen gwamnan Edo da ta jagoranci gudanarwa a Asabar ɗin ƙarshen makon da ya gabata, wanda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa Najeriya ta baiwa babbar abokiyar hamayyar ta PDP mai mulkin jihar Ruwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ya zuwa yanzu ta karɓi koke-koke daga al'ummomin mazaɓu daban-daban na neman yi wa wakilansa a zaurukan majalisun dokokin tarayyar ƙasar nan kiranyi sakamakon gaza sauke nauyin wakilcin da suka tura su. A cewar INEC ɗin, masu buƙatar yi wa wakilan nasu kiranyen daina koke-koke ne bisa kamfar ayyukan more rayuwa da ci gaban al'umma, gami da rashin kare martaba da ƙimar su a zauren majalisun dokokin tarayyar. Ko da dai cikin masu wannan korafi kusa ko alama babu 'yan mazaɓar kudancin Kano, la'akari da yadda kullum ta Allah suke godiya da alasan barka ga wakilinsa a majalisar dattawan Najeriya, Honorable Distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila dangane da yadda suka ce yana cika alƙawuran da ya yi musu yayin yaƙin neman zaɓe. Wanda koda a wannan bigire ma dai mun jiyo babban hadiminsa Honorable SSA Alhaji Baban Tati Ikon Allah Garko a wurin aikin ginin wasu azuzuwa a makarantar mata da ke karamar hukumar Ƙaraye yana cewa su da suka tallata madugun ƙungiyar Waraka da ma jama'ar yankin kudancin Kanan baki ɗaya kwalliyarsu tana biyan kuɗin sabulu domin suna cin gashin wakilin nasu babu hayaki.
Muna wannan waje a madadin mai girma sanatan kudancin Kano, Ustaz Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda yake mun zo mu shaida wannan aiki na katafaren ginin ajujuwa a makarantar 'yan mata ta kimiyya da fasaha da yake Karaye, wanda yanzu din haka ake gudanar da wannan aiki. Mun yi wa Allah godiya, mun tallata wannan bawan Allah bisa alkawarin za mu baiwa ɓangaren ilimi, lafiya da ruwan sha muhimmanci. Kuma ko yanzu duk mutum mai cikakken hankali, mai lafiyayyar ƙwaƙwalwa daga kudancin Kano ya gamsu cewa yau ta fi jiya kudancin Kano. Muna karewa Allah godiya, wannan bawan Allah a wannan karamar hukuma ta Karaye, bayan wannan aiki na ginin wannan a ajujuwa a wannan makaranta ta 'yan mata, ya yi ƙoƙari ya ɗauki yara ɗalibai mutum 17, ya ba su karatu scholarship kyauta, suna can suna yin karatu. Mai girma Sanata Kawu Sumaila a wannan karamar hukuma ta Karaye ya ɗauki limaman Juma'a, ya ɗauki alarammomi, ya ɗauki shugaban NNPP, ya ɗauki shugaban PDP, ya ɗauki shugaban Waraka da sakataren NNPP da sakataren Kwankwasiya da sakataren Waraka da sakataren Option A, duka ya tattara ya ba su babura. Muna karewa Allah godiya, wannan bawan Allah a azumin watan Ramadana da ya wuce ya tallafa wa ƙaramar hukumar Karaye da shinkafa sama da buhu 500 domin kyautatawa talakawan wannan ƙaramar hukuma. Ina amfani da wannan dama na yi kira ga dukkanin mutanenmu na kudancin Kano a ci gaba da addu'a, a jira lokaci, in Allah su ya da wannan gine-gine da ayyuka na asibitoci da ayyuka na makarantu suna nan tafa zuwa kowace karamar hukuma ta kudancin Kano in Allah su ya. Sannan nan kusa za mu zo mu kaddamar da rabon gadajen asibiti guda 1000 a faɗin kudancin Kano. Kuma wayannan gadaje za mu raba su, za su shiga lungo da sako na asibitocin kudancin Kano da ƙarfin ikon Allah.
Honorable SSA Alhaji Baban Tati Garko, babban hadimi a gidan siyasar Honorable Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wakilin santoriyar kudancin Kano a zauren Majalisar Dattawan Najeriya. Ana tsaka da hakan ne kuma a yayin da 'yan takarar Majalisar Dokokin Tarayya da na jiha ƙarƙashin tutocin jam'iyyun ZLP da NRM suka dangwarar da shahadar jam'iyyun nasu komayya zuwa jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya jagoranci bikin karɓar tasu daga waɗancan jam'iyyu zuwa NNPP a fadar gwamnatin Kano, har ma a lokacin da yake jawabi muka jiyo gwamnan yana cewa:
Ga 'yan uwa wanda dama bakin mu suke ba, kuma ma dama bakin su muke ba, ra'ayi ne ya bambanta. Shi ma ra'ayin da ya bambanta bisa tunani ne na aƙidoji, wanda suke ganin a da aƙidojin jam'iyyunsu kamar za su fi na aƙidojin jam'iyyar mu, kuma muke ganin aƙidojinmu da tsare-tsare da muka yi wa gwamnati da al'ummar jihar Kano kamar ya fi na kowace jam'iyya wacce ta tsaya takara. Alhamdulillahi rabbil alamin, shekara guda da watanni Allah ya ba mu jam'iyyar NNPP nasara, kuma ta bujiro da ayyuka a wannan gwamnati masu amfani, masu ma'ana. Duk wannan tsawon watannin, waɗannan 'yan uwa da suke sauran jam'iyyu idansu a buɗe yake, kunnuwansu a buɗe suke, suna ji, suna ganin abubuwa na alherin da ake yi, sai suka ga ashe mun fi su gaskiya. Gashi mun yi alkawarurruka, mun zagaye ƙananan hukumomi 44, kuma sun sani cewa mu kaɗai ne jam'iyya a jihar Kano da tun da ta fara zagaye ƙananan hukumomi 44 ba ta tsaya ba sai da ta dire a ƙarshe. Har jam'iyyar da take ci a wancan lokaci ba su iya zagaye ƙananan hukumomi 16 ba. Kun ga kenan NNPP ita ce alkhairi, NNPP ita ce son ci gaban al'ummar jihar Kano, NNPP ita ke ƙaunaku.
Babu magana ko bambanci na siyasa, kai ɗan jihar Kano ne, kana buƙatar ilimi, mun baka ilimi. A wannan rana yau gashi a ƙarƙashin shugabanni na wannan jam'iyyu guda biyu, NRM da ZLP, gashi muna zaune, ga kuma magoya baya maza da mata.
Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano. To sai dai ba wai iya waɗancan 'ya'yan jam'iyyu ba ne kaɗai, hatta su kansu wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC babbar mai hamayya. Akwai masu da'awa ta ɗarewa kan katanga suna kallon yadda gwamnan ke jan zaransa, da suka ce da zarar sun ga yayi kala da yadin da yake jikinsu za su ara siyafa. Daga cikin masu irin wannan da'awa akwai Las Ƙofar Auda a Tuɓe, tsohon sojan Najeriya mai ritaya. Ko da dai daga bisani cikin kalaman nasa ya karkare da yin wata birgimar hankaka.
Bana jama'iyyar ka, mai girma gwamna, amma da Allah ya fa za ka yi wani aiki, to ina ganin sai in dawo jama'iyyar taka. Dan ko ina jama'iyyar ka ko bana jama'iyyar ka, tunda kana mulki ba yanda zan yi, dole in haƙura kai mulki na. Kuma ina kira mai girma kwamishinan zaɓe, kai wa Allah, kai wa ma'aiki. Ranar Alhamis mun je ofis ɗinka akan abin da gwamna ya bayar a bamu mu 'yan midiya. Mun je, ka ce da mu ka riga ka tashi, mu dawo Litinin. Litinin babu aiki. Yau mun zo, ni ɗin nan da ka ƙara ya nake na zo, amma mun haɗu da jami'an tsaro a ƙofar naka, sun ce ba wanda zai shiga sai ya buga ma waya. Wannan waya ni kamar ni da Lafi Ƙofar Auda a Tube ba ni da lambar waƙa, to ya zan yi in buga maka? Haka na haƙura, gani ba soja ne ni, amma wallahi ba irin roƙon da ban wa jami'an tsaron nan ba su banni, suka ce in sun banni na shiga zan jawo musu wahala. Dan Allah dan Annabi a gyara. Gyaran fa ba wai a nan duniya za mutum zai gyara ya ji daɗin shi ba, a'a, muna fatan mu je lahira Allah ya karɓe mu.
Las Ƙofar Auda Tube, tsohon sojan Najeriya mai ritaya daga tsakar gidan jam'iyyar APC Gandujiya. Watakila kuma da batutuwan nasa ne ɗan miji suya ke wukar ƙugun cewa a Kano yanzu dai jam'iyyar APC ta zama tsohon yayi, magana kurum ake ta jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, domin gwamnatin ta ce Kanawa suka yi amanna tana tsame musu kitse daga wuta.
Ba magana APC, babu kayanta, magana ake ta NNPP Kwankwasiya amana, tsarin da ake taimakon al'umma, da ake kishin talakawa. Duk wanda aka ce yau gashi ya zo yana tallan APC, shi a karan kansa an kaza ka dube shi za ka ga mutane ne wanda yan awon igiya mafi akasarin su a siyasance, domin duk wanda yake kishin kansa, yake kishin al'umma, to ba zai taɓa zuwa yi ma tallan APC ba, domin APC ta samu a cikin halin ha'ula'i. Domin lokacin da aka zo ana wannan kamfen din, ni nan nake dinga zuwa ina faɗa shi fiyu, ina cewa a guji taliya, a guji atamfa, a zuwa zaɓi mutane masu kishi, masu al'umma, wanda suke dan talakawa.
An ce fa Kanawa da na sanin rabuwa suke yi da gwamnatin APC a jihar Kano saboda irin ribar da suka ƙirga.
Magana ake ta Najeriya, babu APC, babu kayanta. Duk wanda ya zo ina ma tallan APC, wallahi mutane ne a siyasance wanda yake yan awon igiya ne, domin duk wanda yake kishin san kansa, wanda yake dan al'umma, wanda yake da tunani, wanda yake da lissafi, wallahi ba zai taɓa zuwa yi ma tallan APC ba.
Amma makon da ya gabata faɗan Miji aka yi zaɓe a wata jiha ta Edo, APC ta lashe, a ce babu ita babu kayanta a Najeriya.
Domin APC ta samu a cikin halin ha'ula'i. Wannan ka daina faɗa, ka ce APC aka ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, amma ba magana zaɓe ake ba. Amma a Najeriya da a yanzu ina mai tabbatar ma dan mutumin da ce ya fito zaɓe a APC, wallahi ba zai ci zaɓe ba.
Dan Miji Suya Sport kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Media Forum reshen ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam. Cikin salo na ƙarawa da ban makuba kuma sai ga takwaransa Miji Sigan Jingau ya leko yana cewa a yanzu dai sun kashe bakin tsanya, domin babu wani wanda zai iya fitowa daga makarraban shuɗaɗɗiyar gwamnatin Gandujiya ya ƙalubalanci gwamnatin Kwankwasiya, tunda sun sani sarai babu gami tsakaninsu, wai nama da kanwa.
Ba wani mai bakin magana da ya isa izo ya kalubalanci gwamnatin Alhaji Abba Kabiru Yusuf a wannan jiha tamu mai albarka, domin jiha ce wadda muka karɓe ta tamkar an ciyo jihar Kano daga yaƙi. Mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, yau makarantu an saita su, yau harkar hanyoyi an inganta su, yau harkar koyo da koyarwa, harkar lafiya, ko ina na gode mai girma gwamna. Sai sa nake ƙara jinjinawa shi kansa kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad Danbatta, bisa yanda dattijan nan ba dare ba rana zaka kalle shi a bidiyo, ya sauka a Challawa, ya sauka a Godel, ya sauka a Garko, dukkan inda ake 5 km nan ba abin da za mu ce sai dai mu ce maka mun gode. Kuma zababben gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ci dubu sai ceto, kuma gwamna ne wanda mahaifiyarsa take Masa addu'a, mu talakawan jihar Kano suke masa addu'a. Amma maganar Barau ka ce wai zaka tsaya ka taɓe danƙo, ka ce wai zaka yaƙi wannan tafiyar tamu na Kwankwasiya, ina mai tabbatar mana cewa abubuwan da ake zargin kun yi faɗin a cikin majalisa shi zaka fito da shi, talakawa su karɓe su wanke katas. Kuma zaɓe mai zuwa da yadda Allah sai ka yi biyu babu ba sanatan kuma babu gwamnan da yadda Allah, domin al'umma Kano ta Arewa ba sa jin daɗin wakilcinka. Su ya kamata ka je ka dinga amfanawa da wa'annan dukiyar da kake ɗebowa kake zuwa ƙwaryar birni ake burga da ita. Yau gashi na mutanen Kano ta Arewa suna gunaguni. Kuma Kwankwasiya duk sanda ka karɓi mutum ɗaya, ina mai tabbatar ma da cewa an karɓi mutum 1000 ta ɓoye, don ba za a gaya ma ba, domin mu ba irin siyasar ku muke ba. Kwankwasiya sai an lokacin da aka kaɗa gangar siyasa za ka gane talaka yana gudun jam'iyyar APC. A zaɓi jam'iyyar APC don yunwa, ko a zaɓe ta da rashin tsaro, ko kuma a zaɓe ta don baƙin talauci da ko ƙaƙaba mutane.
An ce fa wannan atisaya da yake wai sunansa zara ba ta barin dami, kada a sannu a hankali fa yana ta karɓar mutanen kafin ku ankara ku ga kun waiga ba ku ga kowa ba a tsarin tafiyar.
Zara ba ta barin dami shine zarar wannan kuɗaɗen da ake zargin sun cusa a majalisa, yana zara yana ba wa al'umma za su ƙare. Zara ba ta barin dami shine motocin da ake zargin cewar wanda zai yi dimta wa mutanen Kano ta Arewa ne ya ɗebo su yana ta kafafa a ƙwaryar birni, a nan zai gane zara ba ta barin dami. Kuma daga na gaba aka ga zurfin ruwa. Ya tambayi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a shekara ta 2019 ya aka karke tsakanin mu da shi lokacin da ya fito da kuɗi ya dinga cewa zai wa 'yan Kwankwasiya wanka, sun wankun ko ba su wankun ba.
Miji Sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafi, yana kuma mayarwa da abokan hamayyar tasu wannan martani ne a gabar da masu yabawa da salon kamun ludayin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, irin su Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje, kakakin ƙungiyar Kwankwasawa masu sayar da kayan babura ta jihar Kano, ke yin tururuwa suna cewa:
Ina yaba wa zababben gwamnan jihar Kano a bisa duk abin da ya ga da 'yan matsaloli kafin a ce gaba ya samu ya magance wannan matsalar, musamman waccan tsohuwar gwamnati wadda ta mai da makarantar nan jami'a, wadda duk mutane sun tabbatar ba a cika sharuɗan jami'ar ba ma aka mayar da ita haka, sakamakon cewar ta faru a jihar Delta, yara sun kammala jami'ar sun je bautar ƙasa an dawo da su. To wannan tsarin ya sa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamiti aka tabbatar da cewar ba a cika sharuɗa ba, domin da an cika sharuɗa, Injiniya Abba Kabir Yusuf shine mai ƙoƙarin sanin meye ma maganar ilimi. Mun san cewar ba a taɓa sa kaso 30 a harkar ilimi ba a cikin 100 in ba zaɓaɓɓen gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ba. To wannan abin mutane ba su fahimta ba, domin mun tabbatar cewar da a ce abin da Abba ya ba daidai ba ne, akwai furofesosi a jihar Kano, akwai daktoci a jihar Kano, su za su fito su ce wannan abubuwan ba daidai ba ne ba.
Ba kwa ganin kamar kuma baya ne a ɓangaren ilimin tunda Kano tana kamfar jami'o'in?
In kana jin an ce digiri ɗan kwatano, shi aka so a yi a jami'an nan ta Sa'adatu Rimi, sakamakon cewa ba a cika sharuɗan ba. Ina daɗa tabbatar ma da cewar a jihar Delta fa irin wannan jami'o'i wanda ba a cika sharuɗan su ba an riga an yi, kuma waɗanda suka kammala sun gama digirin su sun je bautar ƙasan ma aka yi musu korar kare. Wannan abun Injiniya Abba Kabir Yusuf yake dubawa, duk abin da gwamnatin baya ta yi in dai ya saba doka wanda za a samu matsala a gaba, zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf daga harkar ilimi zuwa harkar lafiya ba zai yadda ba.
Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje, kakakin ƙungiyar Kwankwasawa masu sayar da kayan babura ta jihar Kano. Ita kuwa kallabi tsakanin rawuna Hajjiya Hindatu Mukutar, lakabin Hindustan, godiya take yi ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ma sauran jagororin Kwankwasiya baki ɗaya kwata, a madadin mata 'yan do bisa yadda aka danga tutar takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tudun Wada a hannun mace mai kamar maza.
Ina gode wa Allah mai kowa mai komai da ya zaɓi ɗaya daga cikin 'yan tawagar Her Excellency Mamun Kanawa, wanda Allah ya bata nasarar fitowa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tudun Wada, Hajiya Sa'adatu Abdullahi matar soja, a jam'iyyar mu mai albarka ta NNPP Kwankwasiya. Muna mika godiyar mu ta musamman ga madugun ɗarikar Kwankwasiya ta duniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo da jagoran Kwankwasiya na Tudun Wada Salisu Abdullahi Yishau da dukkan masu ruwa da tsaki maza da mata wajen samun nasarar 'yar uwan nan tamu.
Hajiya Hindatu Mukutar, lakabin Hindustan, guda cikin mata 'yan do a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lirwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, har ma da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa. Ahmad Habibu Gwangwazo ya ɗauki sautin shirin a na'ura. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.